Na biyu shi ne Mudassir Hassan Yarima da ƙaramar hukumar Kazaure da maki 89.7. Sai wanda ya zama gwarzon shekara wanda ba a yi wani shi ne gwarzon wannan shekarar, shi ne Adamu Abdullahi da ƙaramar hukumar Dutse da maki 96.8. Wannan abu ne shi ne ko akwai mata izu 60 da tafsiri mata. Wani aji kusan ya samu kamfar masu halartar wannan aji gaba ɓangaren kura kira da zuwa ga 'yan uwa mata. Allah ko ya sa shekara ta zo ya zama shi ma wannan aji ya sami ɗan takara cikakku kamar yadda na maza ya samu cikakku. Ina jin ita kaɗai ce kai takarar da gaba ɗaya, ita kaɗai ce. Kuma ita da sai wanda takarar da aka yi kuma lokacin an yi rabin sa'a, amma dai ba ta samu makin da ya kamata ta samu za ta zama ta ɗaya ba. Tun da dama akwai ƙa'idar duk mutum bai samu maki 70 ba, ba zai zama na ɗaya ba a kowane aji. Ko tunanin yau ba zai zama na ɗaya ba ko na biyu. Yau mutum bai samu 60 ba, a ne haka ne suka rasa da abubuwan da sauransu. To saboda haka wannan makin da samu wacce zama ta biyar, ta zama ta samu daraja ta biyar, ita ce Amina Umar Mu'azu da ƙaramar hukumar Haɗeja da maki 50. Wanda shi abin da ta samu. Wannan saura ga gwarzo shekara a nan mai izu 60 a can ita ce gwarzo shekara, maimakon inda akwai wacce ta kusa ɗaya a nan, to ita ce ba ta gwarzo shekara kamar yadda na aji 60 da tasiri suka samu a maza aka samu gwarzo shekara, to aka yi kamata a to amma tun da babu gwarzo shekara a nan a 60 da tasiri mata, to shi ke sai a bai da ita 60. Wannan abu ne wannan ne shi ne kuma abu Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a wannan duka wa'ina su zama wakilan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.